Allahumma ja'alna ya maulana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, manyan shugabanni waɗanda suke zaune a wannan wuri, malamanmu da shekhananmu da kuma jagorori na wannan ƙungiya mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, duk da ƙarancin lokaci, a maudu'in da aka nemi mai magana a kai shine kuncin rayuwa, lokacin kuncin rayuwa ko menene ma maudu'in? Lokacin kuncin rayuwa, yadda za ka ƙarfafa dogaranka ga Allah, imaninka da Allah. A wannan maudu'i ina ga yana daga dalilan zaɓen shi yanayin zamanin da muka samu kanmu. An samu kai a wani lokaci da a zahiri ana cewa lokaci ne na kuncin tattalin arziki, wanda wannan kuncin tattalin arziki da yawa in ka zauna za ka ji mutane na jaje yanayin rayuwa, komai ya yi tsada da sauransu. A wannan yanayi, yanayi ne na farko da ya kamata, kamar yadda aka ce, mu ƙarfafa imaninmu, mu dogara ga Allah, mu koma ga Allah. Amma yan uwa musulmi, mu sani cewa duk lokacin da ka tsinci kanka a wani kunci, ma'anan dogaro ga Allah, lallai dogaro ga Allah shi yake yaye dukkan damuwa da dukkan kunci, domin Alkur'ani ya tabbatar mana wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafuta daga cikin yanayin da ya samu kanshi. Wanda ya dogara ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya isar masa. To amma kamata mu sani ma'anar dogaro da Allah na at-tawakkul shine ka dogara ga Allah, ka ƙarfafa imaninka da Allah, amma ka tashi ka yi riƙo da asbab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya yi hijira ya koma Madina, ya iske garin Madina a wani yanayi wanda a zahiri za a iya cewa gari ne wanda akwai ɗan yanayi na ƙunci, yanayin abinci, yanayin tattalin arziki da sauransu. Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya ya kalli watsa da ke Madina, wanda wannan darussan da za mu koya daga wannan rayuwar ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Garin Madina gari ne wanda dukkan tattalin mafi yawan wurare masu nagarta na noma suna hannun waɗanda ba musulmi ba. Sannan gari ne wanda an samu kai na rikici da faɗace-faɗace da aka riƙa yi tsakanin Ausu da Khazraj, kuma mun sani mafi yawan al'ummar da suka rungumi musulunci su ne Ausu da Khazraj. To yanayinsu na faɗace-faɗace da aka samu kai tsawon shekara kusan 100 da wani abu ya sa tattalin arzikinsu ya durƙushe, an shiga wani yanayi na kunci wanda sai Yahudu suka yi amfani da wannan dama, su ne suke da tattalin arziki mai ƙarfi a Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya iske Madina a wannan yanayi. Hanyoyin da ya bi wajen koya mana yana daga darasin da za mu ɗauka. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya a rayuwar shi darasi ne da ya kamata mu al'ummar musulmi mu kalli Annabi alaihi salatu wasallam, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wannan koyi da manzon Allah ba wai a cikin kawai ayyukan ibada ba, ya manzon Allah yayi sallah mu yi sallah haka, ya yayi azumi mu yi azumi haka, ya yayi aikin haji mu yi aikin haji, har rayuwar mu gaba ɗaya, tattalin arzikinmu, zamantakewanmu, ɗabi'unmu, ya ya kamata mu zauna da junanmu da waɗanda ma ba mu musulmi ba, duka cikin koyi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zaɓi Madina ya koma a daidai wannan lokacin saboda ya nuna mana mu al'ummar musulmi idan mun samu kanmu a wani yanayi ko wata rayuwa irin wannan, ya ya kamata mu haɗu mu magance. Don haka hanyoyin da za mu bi a lokacin kuncin rayuwa hanyoyi ne aƙalla guda biyu zuwa uku. Na farko, ni da kai, me za mu iya yi wajen fitar da kawunanmu daga yanayin kuncin rayuwa? Ma'anan mu ƙarfafa imaninmu shine mu dogara ga Allah, Amma mu yi aiki, mu yi riko da asbab. Wannan shine at-tawakkul. Sabanin at-tawakkul wanda kawai zaka ce kai ka dogara da Allah, ka yi kwance ka ce duk abin da kaddara ta yi. Na biyu, akwai abubuwan da sai hukumomi sun shigo, wanda wannan zai taimaka mana wajen gyara mana yanayin da muke ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya iske Madina, farkon abin da ya fara yi, mun san sahabbai sun yi hijira, sun baro dukiyansu, sun baro komai nasu, sun zo Madina a yanayin da zan iya cewa dukkaninsu sun zo a yanayi na babu wani abu da za su dogara da shi a rayuwa, saboda duk dukiyansu sun bari a Maka. Mun sani duk waɗanda suka yi hijira sun fito ne a ɓoye. Sun zo sun iske garin da a zahiri al'ummar da suke rayuwa, rayuwar da suke ma suna da buƙatar gudunmuwa, ba wai a ce baƙi sun tarar musu ba, a'a, ta ya za a yi masu iya riƙe kansu kafin ma baƙi su zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo kalli wannan wada'in, sai ya duba manya-manyan buƙatun al'ummar musulmi don ya nuna mana idan mun iske kanmu cikin kunci ya za mu. Sai ya duba manya-manyan ɓangarori guda uku, sai ya shiga, sai ya tsara wa al'umma. Na farko, mu ɗauka cewa Annabi alaihi salatu wassalam a matsayin shi na jagora shugaba, aiki na farko aiki ne da ya kamata jagorori su yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kalli ɓangaren yanayin kunci guda uku da ke Madina. Abu na farko, abinci. Abu na biyu, ruwan sha. Abu na uku, harkar cinikayya. Ko da yake akwai abu na huɗu wanda shi zahira ta zama ba aikin yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, ɓangaren abinci. Sallallahu alaihi wasallama sai ya fara sanya wa al'umma kwaɗaitarwa na su tashi su yi noma. Ya faɗi hadisai da yawa waɗanda dukkaninsu za ka ga ƙarfafa al'umma ne su tashi su yi noma. Misali, ya faɗi cewa duk mutumin da ya yi wata shuka, sai ya zamana wani ɗan adam ya ci daga wannan shukar, ko tsuntsu ko dabba, to wannan mutumin yana da ladan sadaka. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani ba abin da za a kwaɗaitar musu da shi su tashi su dage kamar a ce in kun yi abu kaza kuna da lada. Domin himmansu da cewa babban abin neman su shine me za su yi su samu kusanci da Allah, me za su yi su tara lada. Shi yasa har wata rana masu ƙaramin ƙarfi daga cikin sahabbai suka zo suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ga masu dukiya daga cikin mu sun tafi da lada, zahaba ahlud duthuri bil ujuri. Wannan me yake nuna maka? Sahabban manzo Allah ba sa gasa cikin komai sai cikin me za su yi su samu lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kwadaitar da su cewa idan ka zo ka yi shuka, mutane, tsuntsaye, dabbobi da ƙwarika suka ci daga abin da ka shuka, kana da lada. Wannan ya sanya sahabbai sai suka tashi, kowannensu ya zabura ya za a yi ya tafi ya je ya yi noma. Gonaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kallon gonaki, ta ya zai raba gonaki? Sai ya ce duk mutumin da yake da mallakin gona ya noma, idan ba zai noma ba ya bai ma wanda zai noma ya noma. Sai kuma ya kalli ce duk wanda ya je iske wani dajin da babu mai shi, sai ya gyara shi ya mai da shi gona, daga ran nan mallakin wannan dajin ya zama nashi. Kenan mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Ya kwadaitar da mutane su fito su yi noma. Idan an ce ka yi noma, zaka fara tunanin ina zan samu wurin noma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli harkar rabon gonaki, cewa in kana da gona mallakinka ka noma, in ba za ka noma ba ka ba wanda zai noma. Wanda kuma ya samu dajin da ba mai shi ya gyara mai da shi gona, ya zama gona. Kafin a kai wani lokaci sai ya zama na sahabbai sun riga sun fi ƙarfin abin da za su ci. Me hakan ke nuna mana? Na farko, idan mun samu kan ma irin wannan yanayin, to hanya ta farko da za mu fara bi shine mu kalli dazukanmu. Time tun yanzu? Mu kalli dazukan da muke da su, mu tafi, kar mu zauna mu ce ai ana wahala, ana wahala, amma ga gona a bayan gidanka ka ƙi ka je ka noma. Ya kamata in tuna mana wani abu. Duk wanda zai ce ana yanayi na kuncin rayuwa yanzu, idan muka tsaya muka nutsu da kyau, za mu ga mutane kashi biyu ne. Akwai mutanen da a muntijun ne, suna da wani abu da suke samarwa a cikin al'umma.
Akwai mustahalikun wanda su zaune kawai suke, sai dai wasu su samar su su yi amfani da shi. Duk wannan koken da ake yi, mutum ɗaya ke shan wahala a rayuwa a wannan ƙasar, shine wanda zai zauna baya aikata komai. Amma kai manomi ne, kai makiyayi ne, kai mai sana'a hannu ne, ba za ka taɓa gane cewa a wannan rayuwar da ake ciki wai kana fama da wani kunci ba. Domin idan kai makiyayi ne, abin da baya da shekara 30 ko 20 ko 10 za ka sayar da saniya ɗaya ko biyu ta biya maka wannan buƙatar a shekara 20. Har yanzu in ka sayar da sanuwa ɗaya ko biyu za ta biya ma wannan buƙatar. Ashe kai har yanzu baka gane cewa ana cikin kunci ba. Idan kai manomi ne, idan ka noma buhu biyu, abin da zai maka a wancan zamanin na biyan bukatu, a yanzu ma in ka noma buhu biyu bukatun ka za ta biya da wannan buhu biyu wanda zai maka shekara 10 ko 20, har yanzu buhu biyun da ake nomawa a wannan zamanin zai yi. Ashe wa yake zaune cikin kunci? Wanda bai samar da komai ba, sai dai a samar ya zo ya nema. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli al'ummar musulmi ya mai da su akan na farko su nema kansu abin da za su yi. Dan haka a wannan zamanin, yadda na faɗa, akwai daurin da ni da kai za mu aikata, akwai abin da gwamnatoci za su yi. Gwamnatoci su bi hanyoyin da ya kamata a wannan zamanin su inganta wa 'yan ƙasa harkokin noma ta hanyar ba da tsaro a mafi yawan wuraren da ake noma, ta hanyar samar da injina da tallafi ga manoma. In an yi haka, wannan yanayin da ake ciki na kunci, ina yawan jaddadawa, ma'anan dogaro da Allah ba wai mu kwanta mu ce ai wannan zunubanmu ne sai kawo mana, a'a, mu yi aiki. Abu na biyu da zai yaye mana wannan damuwa shine harkar kasuwanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kalli al'ummar da suke da, ko in ce jama'an da suke da ƙarfin tattalin arziki a Madina, su ne Yahudawa. Kasuwanni nasu ne, tsarin da ake tafiyar da kasuwanci nasu ne. Wannan ya sanya suka riƙa gallazawa al'umma ta hanyar bashi da ruwa, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka talauta masu ƙaramin ƙarfi a Madina. In ka zo kana da buƙatar ɗan wani abu, ƙila kana noma, ƙila kana da ɗan wani abu da kake kiwatawa, amma yanzu kunci ya sanya dole yanzu kafin abin noman kai ko wani abu zaka je ka nemi bashi, za su baka bashi da ruwa mai tsanani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kalli wannan tsari sai ya zo ya shiga harkar kasuwancin al'umma a Madina. Ya sanya musu tsarin na farko, sai ya zo ya yanka musu wani wuri, ya ce ga kasuwar ku taku ta musulmi, ba haraji, ba bashi da ruwa. Sallallahu alaihi wasallam yayi ta encouraging al'umma su fita su je su yi kasuwanci. Ya sa tsare-tsare a kasuwar musulunci, wanda daga nan sai al'ummar musulmi kafin a wayi gari kan wani lokaci sai dukkan damuwoyin da ke damun al'ummar musulmi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magance shi ta hanyar samar da kasuwanni. Dan haka me wannan yake nuna mana? Lokaci na kunci, hanyoyin da ake bi a magance, idan wasu sun tafi gona, wasu su tafi kasuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli wani sahabi, ya ga yanayin da yake ciki na rashi. Annabi alaihi salatu wassalam me yayi? Zowa yayi ya ce ya kawo duk abin da ya san baya da amfani da shi a gida. Ya je ya ɗauko wasu 'yan shimfiɗin shi da wasu 'yan kayayyakin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga, ya ce akwai wanda zai saya? Aka samu wani ya ce ya saya dirhami ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bai sayar ba, har aka kai wani farashin da annabi ya ce na saida maka. Ya haɗa ma mutumin nan gatari, ya ce ka tafi kasuwa, ka tafi daji, ka yo itace ka zo kana sayarwa. Me hakan ke nuna mana? Rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli al'ummar da suke cikin yanayi, idan ya ga me ya kamata ya dora ka akai, ya dora ka akai. Wannan darasin mafi girma shine a daidai lokacin da matashi zai zo ya tara kuɗi, ya sai wayar 50,000, 100,000, yana neman kati da data, amma ba ya da sana'ar da zai juya. Wannan yana nuna maka rayuwar musulunci ba ta je da wannan ba. Ta ya za ka samar da ɗan abin da kake da shi, ka je ka yi kasuwa, ka nemi yadda za ka dogara da kai?
Saboda haka Annabi alaihi salatu wasalam da ya shiga da wannan tsarin, sai gashi kafin wani dogon lokaci al'ummar musulmi na Madina yanayin da suke ciki yayi kyau, ba a maganan kunci, ba a maganan talauci. Kulasar abin da nake so in faɗa mana shine, idan mun samu kanmu a cikin yanayi na kuncin rayuwa, to dole sai mun koma mun kalli me ya jefa mu akan wannan yanayin. A Sheikh yayi magana yanzu, Sheikh Abdulrashid na ya ɗan yi ishara kaɗan. Yawan aure-aure, yawan haifa-haifa ba shi ne matsala ba, amma a da idan al'umma sun zo kaga magidanci ya auri mata biyu, uku, huɗu, ya haifi ‘ya'ya 10, 20, 30, waɗannan ‘ya'yan nashi da ya haifa su ne waɗanda suke raka shi a je gona a yi aiki a gona. Idan makeri ne, su suke kama masa ya kira, in ba duku ne, da su ake dukanci, duk abin da yake tare suke yi. Kai ka ce a wancan lokacin duk magidanci yana da wani kamfani, katan kamfanin su ne 'ya'yan da ya haifa. Amma yanzu ya muke rayuwa? Don haka dole sai mun tsaya mun kalli yadda muke rayuwa, mun guji gonaki, mun guji kiyo, mun guji harkar kasuwanci. Abinda muke yanzu kawai mu zauna, ya za mu samu easy money, ya za mu shiga mu yi raɓi 'yan siyasa, mu raɓi tajirai, mabarata almajirai a hannunsu. Wannan al'ummar duk da ta ce a haka za ta yi rayuwa, wannan al'ummar ta zaɓa wa kanta kunci na dindindin. Da haka al'umma ba za ta fita da kunci ba, dole sai mun tsaya mun duba menene dalilan da ya sanya mu cikin kunci. Kuma har abada kar mu ɗauka cewa tauhidi ne, tawakkali ne, yarda da Allah ne kawai in kwanta ni da kai mu ce ai wannan kuncin da muke fuskanta ai zunubanmu ne ya jawo mana, ai idan ba mu gyara zunubanmu ba. Ya kamata ɗan uwa ka sani, ƙila ƙasar da kake kallo ta ci gaba, sun fita da kunci, suna cikin yalwa ta tattalin arziki, ƙila tauhidin ma ba su da shi. Tsayawa suka yi suka yi aiki, Allah tabaraka wa ta'ala ya fidda su da kunci. Kar mu taɓa yarda mu zauna mu ce ai kawai zunubinmu ne ya jawo mana. Duk zunubinmu mun kai raba abin da ake a China, mun kai raba abin da ake a ƙasashen Turai da Amerika, amma nan mutanenmu suke zuwa su shiga teku, ana kifar da su a cikin sahara suna mutuwa, wai abin da suke nema su tafi ƙasashen da ko tauhidi ma babu don su samu kyan rayuwa. So da haka al'ummar musulmi, kar mu yaudari kanmu, tashi za mu yi mu zama al'umma mai aiki. Annabinmu alaihi salatu wassalam ya faɗa mana, ya ce mafi alkhairin abin da ɗan adam zai ci shine abin da hannun shi ya aikata. Amma mu tambayi kawunanmu yanzu, nawa ne suke tashi su aiki? Mafi yawan mu idan ka diba kwance kawai muke, muna jin akramakallahu, akramakallah. Na ga malam kwanan nan yana ta nuna cewa shi ma fa da 'yan sana'a shi. Don haka dole al'umma su tashi. Sheikh, na ga wani bidiyon ka kana cewa ku ba malamai ba ne ci ma zaune. Saboda haka al'umma a tashi a yi kasuwa, a yi aiki, a yi ƙoƙari a gina ƙasa. Matuƙar ba mu koma muka zama masu aiki da ƙarfi ba, masu aiki da tsari, wallahi kuncin rayuwa muna cikin shi kuma ba za mu fita ba. Da haka al'ummar musulmi a dunkule, abin da zai fitar da mu daga kuncin rayuwa shine mu koma mu gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iske Madina. Ba lokaci, kila da maganar da zan yi zai ɗauki haka faɗi, amma ya iske Madina lokacin da ya zo kafin shekara 10 da alaihi salatu wasalam zai yi wafati, ya bar al'umma akan abin da ya gina su ya ɗora su akai, sai da ta kai duk wani tattalin arziki na Yahudawa da ake gani su suke da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amshe ya maida wa sahabbai. Amma fa mu sani, ba cewa ya su je masallaci su ta zikiri ba, ba cewa ya su je su ta karatun Alkur'ani ba. Aiki ya tura su, ya tura wasu gona, ya tura wasu kasuwa, sannan al'umman ta ginu. Kar mu taɓa ɗaukan cewa al'umma za ta ginu ba a tashi aka yi aiki ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya dafa mana, ya fidda mu daga wannan yanayi da muke ciki na zamanci ma zaune, ko in ce dai wani abu makamancin haka. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda suka shirya wannan majalisi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.